Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa babi na 28. Zulfatu. A rana aka sallame ni kai tsaye gidan su Aliya muka wuce. A tsakar gida muka iske su, shi da Aliyu, dukkan hankulansu duk a tashe. Wani mugun kallo suke bi na da shi, daga shi har malam mahaifinsu. Jikina yana rawa na tsugunna don in gaishe su. Wata tsawa Aliyu ya buga min, idanuwansa sun yi jawur, yana jan zuciya ya ce, baƙar ashana, ƙona gari, kin canja min labarin dangina daga farin ciki zuwa baƙin ciki, kin kashe min ɗana yana ciki, kin sabauta min mata, kin cutar da ita duniya da lahira, don da kin barta da mahaifarta wataƙila ta samu masu yi mata addu'a, amma saboda baƙin ciki da muguwar zuciya irin ta ahalinku kika tsaya tsayin daka sai da kika ruguza mana farin cikinmu ni da matata. Allah ya isa tsakanina da ke, kuma ki je na sake ki saki uku. Yana faɗar hakan na tsugunna a ƙasa. Yana faɗar hakan ya tsugunna a ƙasa yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Malam ya bi ni da wani mummunan kallo a lokacin da na saki wani marayan kuka mai cike da abubuwa da yawa. Na farko na tashin hankalin da muke cikin mu duka, na biyu kuma rabuwa da Aliyu da na yi na har abada shine abin da ya fi komai ɗaga min hankali. Sai na rushe da kuka, bakina ya rarrawa, na kasa faɗar komai sai jan numfashi da nake kawai. Malam ya daka min tsawa tare da cewa ki fitar min a gida, muguwa mai fuska biyu, kin cutar min ahalina, bakar ashana, ƙona gari. Tashi nayi ina kuka ina rangaji. Sai kuwa Umma ta kalle ni sannan ta ce, malam, in dai har yarinyar nan za ta bar gidan nan to kafa ta kafarta, don ba zan bar ta tafi ba alhali ba ta da mai taimakonta sai sarki buwayi gagara misali. Sosai ran malam ya ɓaci da abin da matarsa ta yi masa, sai ka ce wadda ba ta da kishin 'ya'yanta. Yanzu haka 'yarta Barira na hannun hukuma, sannan ɗanta Aliyu na cikin halin ha'ula'i, kuma duk sanadiyyar shaiɗaniyar yarinyar nan wacce ta yi wa 'yarsa sharri. A fusace ce, to sai ki ta tafiya mana, tunda ai ba dole bane sai na zauna da ke, saboda haka duk abin da kika ga yafi miki alkhairi ki yi, duk ɗaya ne, amma ki sani kada ki ƙara waiwaye gidan nan da sunan matata. Umma ta yi wani guntun murmushi sannan ta ce uhum, ta ja hannuna muka fita daga gidan. Ina juya mata kaina, na kasa magana amma ta kasa komawa, jan hannuna kawai take. Yaran ta Rabi'atu da Fatima sai kuka suke suna binta, amma ta ki dawowa. Aliyu ya naushi iska yana kuka mai ciwo, yana cewa Allah ya isa tsakanina da ke Zulfa, yadda kika nemi hargitsa dangina haka ni ma kika dawo kika hargitsa min ahalina, Allah ya isar min. Yana faɗar hakan ya biyo bayan mu. Tafiya muke har muka zo titi, kawai sai naga Umma ta juyo ta kalle ni, ga su Rabi'atu a gefe suna kuka suna roƙarta kada ta tafi. Umma ta kalle ni sannan ta ce, Zulfa, a wannan gabar kuma a wannan lokacin kike da zaɓin koma gidanku ko kuwa zaki bi ni garinmu ne? Sosai maganar ta ta doki zuciyata, ina kuka na ce, Umma, a duk inda kika sanya kafarki ni ma nan zan ajiye tawa. Umma, me yasa kika zaɓi biyo ni akan igiyar aurenki har uku? Me yasa baki tunanin halin da yaranki da mijinki za su shiga ba? Kika nemi biyo ni ni ɗaya. Umma ta yi murmushin gefen baki sannan ta ce, Zulfa, har yanzu ke yarinya ce, shi yasa san baki ji zafin abin da Aliyu ya yi miki ba. Kin zaɓi zama da shi, kin zaɓi zama a ƙarƙashin inuwarsa, amma kuma sai ya zaɓi shi kuma wacce yake son sakawa cikin masifa sai ke. Kada ki yi tunanin zan zaɓi son kai akan abin da kowa ya san ba a yi miki adalci ba. Zulfa, ni na san ba ke ce kika aikata laifin nan ba, Barira ce, kuma tabbas ta aikata laifi, ko da a ce ‘yata ce, babu wanda ya kai ni shiga halin damuwa a yanzu. Tunda na san makomar Barira akan wannan kes ɗin, dan dole sai an tura mu kotu, amma duk wannan damuwar na ajiye ta a gefe saboda ke Zulfa, ke ɗiya mace ce, bai kyauta kuma bai dace a barki ke kaɗai ba a irin wannan yanayin ba. Domin komai zai iya faruwa kuma alhakin duk akan Aliyu zai ƙare, tunda shine wanda ya haddasa komai. Tana faɗar hakan ta tsayar da adaidaita muka shiga, ta janyo 'ya'yan Barira su biyu, ta kalli yaranta guda biyu waɗanda suke ta kuka, sannan na ce, na san zafin da kuke ji na rabuwa da ni, amma kada hakan ya dame ku tunda kun san inda nake. Zan tafi ƙauye ne, saboda haka ku kula da kanku. Ke Fatima, na barki wajen mahaifinki ne saboda wasu dalilai, amma nan gaba zaki san ko waɗanne dalilai ne. Sannan zuwa jibi zan dawo sai in ji yadda batun Barira ya tsaya. An jima ku je wajen ta ku shaida mata ta ci gaba da addu'a, sannan kada ta sanya a ranta za ta yi ƙarya don ceton kanta. Ta ci gaba da addu'a shine abin da ya dace, ku gaishe ta. Daidai lokacin Aliyu ya ƙaraso, mu kuma lokacin motar mu ta tashi. Tuni na saki kuka mai ɗan ƙarfi ina rufe idona da wani yamatsatsen hijabin da Rabi ta bani, da yake duk Kayana ni ban da hijabi, balle kuma wani abu wai shi mayafi. Shi ma kuka ya saki mai ƙarfi don har sai da muka ji Umma ko a jikinta sai ma ƙara riƙe ɗan gidan Barira da ta yi. Ni kuwa sai na zuciyata na ƙara yi min wani mugun nauyi, tausayin su su duka ya kama ni. Na tabbatar da hukunci na ne a wajen Aliyu tun da lokacin da na tabbatar da irin ɓarnar da Barira ta yi, tun lokacin ne kuma na yi wa kaina hisabi don na san abin da zai je ya dawo kenan, tunda Aliyu ba so na yake ba. Na kuma tabbatar da babbar ƙiyayyar da yake tsakanina da shi, tunda daman ni na shirya zama da shi duk da tarin ƙalubalen da ke cikin yin hakan. Kallon komai nake yi ta madubin motar. Ina mayar da ajiyar zuciya. Umma sai kallo na take tana tausaya min da dakon wahalar da na daɗe ina yi na soyayyar ɗanta Aliyu. Har muka zo garin ido na biyu, saɓanin yaran Barira da ke ta sharɓar su, ba su san abin da ke faruwa ba. Welcome to Gombe. Abin da na gani kenan bayan ɗaga kaina da na yi zuwa saman babbar katanga na sunkuyar da kaina ina zubar da hawaye masu mugun zafi. Wani irin tuƙuƙi nake ji har cikin raina, ko magana sai in ji kamar ba zan iya ba. Haka dai muka sauka muka ƙara hawa wata motar ta ɗauki hanyar garin su Umma. Nan ma tafiya ce sosai har sai da muka kai dare sosai sannan muka sauka a tashan garin. Ko da muka sauka Umma ta kalle ni sannan ta ce, Zulfa, garinmu yana da nisa sosai, yanzu haka ma sai mun hau amalanke wanda zai ƙarasa da mu cikin rugar mu. Sosai nake kallon ta dan ban san me ne rugar ba, sai dai kaina kawai na sunkuyar, zuciyata na yi min ciwo da ƙunar rabuwa da Aliyu, dan Allah ya sani har yanzu ina son sa, gashi kuma yanzu babu igiyar aure ko ɗaya a tsakaninmu. Na rintse idona kawai don tuno rayuwa ta baya yana ƙara tona min sirrin damuwar zuciyata. Abin da ya fi shine in karɓi ƙaddarar da ta zo min daga nan gaba, in manta duk wata rayuwar da na yi a baya. Ɗaga kaina na yi ina kallon sararin samaniya yadda hadari ke haɗowa ta ko'ina, ga wata irin iska mai daɗi da kuma sanyi. Tuni jikina ya fara kiran zazzaɓi. Muna hawa amalanken na fara rawar sanyi ina hawaye. Zulfatu. Bayan na idar da sallah na fito kicin don sama kaina abin da zan ci. Zubaida na gani a kicin ɗin, tana gani na ta kuma haɗe fuska. Ni ma ban bi ta kanta ba tunda gas ɗin guda biyu ne, saboda haka sai na koma kan wancan ɗin na ɗora ruwan indomi saboda mai da yaji nake cinta, bana iya cinta jalof. Har ta yi na sauke na koma ɗauko ɗan tsumman da zan sauke, sai na hango ta a jikin dabel tana kallo na tana yi min wani kallon mugunta. Ban fuskanci abin da hakan ke nufi ba. Na fuskanci abin da nake, ina buɗe tukunyar kawai sai na ga abin da na gani ne ya sa ni saurin kallonta. Na ce, haba Zubaida, saboda me zaki saka min yaji a cikin taliyata? Wani banzan kallo ta bi ni da shi sannan ta ce, na saka ɗin, sai ki yi abin da zaki. Tana faɗar hakan ta fita tana karkaɗa min jiki. Ita dama ga ta abu ba kaɗan ba. Baƙin ciki suka haɗu suka yi min yawa. Ƙarshe dai na haƙura na fito don baki ɗaya ma na ji ta fita a raina. Duk abin da muke Surayya na kallon mu, saboda haka ta bi ‘yar uwarta ɗaki lokacin tana cire hular da ke kanta, sai kuwa ta ce, yanzu Anti Zubaida kin kyauta kenan? Me ta yi miki dan Allah da kika zaɓi munana mata haka? Wani kallon gyatsine ta wurga wa ‘yar uwarta sannan ta ce, wai ni sa'ar ki ce Surayya? Daga yanzu kada ki ƙara saka min ido akan dukkanin lamurana, idan ba haka ba kuma zan cire sanayya da komai sannan in manta cewa ke ‘yar uwata ce, in yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Banza kawai mara kishin uwarta. Sororo Surayya ta yi tana kallonta sannan ta ce, sista, ni dai akan gaskiya ne, ko za ki kashe ni sai na faɗa, saboda haka in dai na ga kin yi ba daidai ba dole in faɗa. Duka ta kawo mata ta kauce sannan ta nuna ta da yatsanta ta ce, ke da Khalil kuna wani abu kamar munafukai, kullum kuna maƙale da ita saboda baku san mutuncin mahaifiyarku ba. Tunda na dawo ai ina ganin wulaƙancin da daɗi yake wa Anti Fati, amma baki taɓa nuna fushinki ba, sai ma murna da na fuskanci kina yi. Don haka wallahi tallahi idan har kika sake shiga sabgata sai na nuna miki kalata. Ta ɗan karkaɗa ɗan yatsanta biyu suka ba da ƙara sannan ta ce, understand? Surayya ta fice cikin fushi don sun yi nisa ba sa jin kira. Kai tsaye kicin ta shiga ta girka min indomi ɗin yadda nake santa sannan ta kawo min har ɗaki na. Dab da za ta fita sabuwar mai aikin Anti Fati ta ganta ta ɗana mata harara sannan ta fice don ta daɗe tana zarginta akan kawo wa Anti Fati gulmar abin da ke faruwa. Sannan wani sa'in ma in dai Anti Fati ko 'yar aikinta suka ga ta shiga kicin sai su hana ta ɗorawa. Ƙarshe dai sai dai Zulfan ta haƙura da girkin baki ɗaya, da yake kuma ba mai son rigima ba ce, ba ta taɓa faɗa wa daɗin komai akan matsalar ba. Wannan yasa take jin ƙara son antin nata a zuciya. Tana shiga ta iske ni a can ƙarshen gado ina share hawaye, don tunda Muhammad ya yi tafiya sai Anti Fati ta ƙara tsananta min, tamkar za ta haɗiye ni ta huta. A hankali ta ƙaraso inda nake, ta sanya hannunta ta share min hawayen da ke bin kuncina. Sai lokacin na ɗago daga hayyacina, na dawo daga hayyacina, sannan ta miƙo min abincin tana nuna min alamu da idonta, alamun in amsa. Babu yadda zan yi, dole na amsa na fara ci, amma bakina tamkar magani haka na dinga dannawa. Anti Fati ta yi saurin tashi zaune daga wayar da take yi da Muhammad, yana tambayar ta lafiya kuwa, yana ta kiran Zulfa bai same ta ba, sai kuwa ta ce ni ina zan sani to, tunda jiya dai ba ta gidan nan, kaga kuwa ba zan fahimci komai ba, na ɗauka ma ko kai ne ka ce ta je gidanku tunda nan ana takura mata. Da sai dai Muhammad ya ce mene? Anti Fati ta katse wayar don ta riga da ta san ta gama kunno Muhammad, don yadda ta san shi da kishin tsiya, yanzu sai ya sauke zafinsa a kanta. Kallon Lantana mai aikinta ta yi, sannan ta wurga mata banzan kallo. Ta ce, ke wace irin mahaukaciya ce da zaki shigo min ɗaki ko sallama babu, sannan kuma babu neman izini. Da sauri Lantana ta sunkuyar da kanta tana mai tsananin jin haushin an ce mata mahaukaciya, amma duk da haka saboda munafunci na cin ta. Sai kuwa ta ce ranki ya daɗe, a yi min afuwa da rangwame, wallahi wata jarida ce na kawo miki ita da ɗumi-ɗuminta. Anti Fati ta gyatse ne fuska tana cewa to sarkin 'yan munafunci me kika gunso? Anti yarki na gani tana waccan banzar aiki, ta girka mata abinci har ta kai mata ɗakin ta ma. Anti Fati ta ce wace ce yar tawa, wace yar tawa a cikin su? Lantana ta ce wa kika sani banda Surayya? Alhaji Allah Hajiya, don dai ke ce kika haifi 'yan nan da cikinki, da sai in ce ma canjo miki ita aka yi. Da mugun sauri ta tashi tana wani haɗiye masifa, ta ce ai da ma na san sai ita kawai za ta iya yin hakan. Ta fito kai tsaye ta yi ɓangaren Zulfa ɗin cike da masifa da son shuka rashin mutunci. Mummunar fuskar nan ta taɗe tamkar ta gwaggon biri. Lantana ta sheƙe da wata iriyan dariya. Sannan ta ce ha ha ha, kun san dai maganar 'yan ƙauye. Ato mu ma dai muna da ƙauyen. Sannan ta ƙara da cewa ai hannu hannu sai na raba kanku. Ita waccan mara wayan ƙwailar yarinyar da ita zan fara in fitar da ita sannan in dawo kanki. Tsohuwar guzuma kawai. Idan na fitar da ke shi kenan sai in auri wancan mijin naku mai kama da ɗan Indiya, kyakkyawa ruwan madara. Ku ji fa, wai 'yar ƙauye ke son Muhammad ɗan ƙwalisa CP ɗinmu mijin Zulfa da Anti Fati rigima. Turƙash. Garin Ruga gari ne mai matuƙar kyau da kuma sanin darajar mutane. Don kwana na biyu amma na tabbatar da hakan, duk da har yanzu ko uffan bana cewa saboda cikuɗin tunanin da ya dabaibaye min zuciyata. Har yanzu dai san Aliyu ɗin ne da ya makale min a zuciya. Gashi yanzu Umma ta koma Abuja don jin yadda abin zai kaya. Sai dai iyayen Umma mutane ne masu matuƙar kirki. Baffa Sango shine mahaifinta, sai Innaro matarsa mace mai mutunci, tsohuwa mai sanin ya kamata. Kamar kullum yau ma ina zaune a tsakar gida, na yi wani irin marayan tagumi, hankalina baki ɗaya yana can kan tunani, sai kuwa na ji Baffa Sango na cewa godiyata. Da sauri na juyo ina kallon sa, ina goge hawayen fuskata, na ce sannu Baffa. Da hannu ya yi min alamu in zo da yake yana tsokana ta. Murmushi na yi sannan na taso na zauna a ƙofar rugarsu, sannan ya kalle ni kallon nutsuwa da dattako irin na manya waɗanda suka san darajar girman su. Ya ce min godiyata, ke yarinya ce har yanzu, saboda haka ki daina tunanin nan kada ya sanya miki wani ciwo. Ina son daga yau in daina ganin ki cikin tunani, sannan ina son ki ɗauke ni tamkar mahaifinki. Ki daina tunanin komai da kuma abin da Aliyu ya yi miki. Shi aure in dai ɗaya ya cuci ɗaya to da gaggawa Allah ke nuna mujarrabi. Saboda haka daga yau ma za ki fara ɗaukar karatu a wajena, domin ni ɗin nan in kika nutsu kika daina wannan tunanin za ki yi sauka ma a wajena. Da ‘yar fara'ata na fara dariya don yadda yake magana cike da zolaya yake yin ta. Sai kuwa ga Innaro ta shigo, da yake yau ta je barkar haihuwa ne. Sai kuwa ta ce wash, wallahi yau na gaji da yake sawun mu muka taka ba mu hau mahin ba.
Me Baffa zai yi kuwa? Sai ya hau dariya yana cewa, yo ai kin ga kin yi tattaki ko kuma dama kada dare yayi mutum ya ce in yi mai tausa ba zan yi ba. Dariya nake ta musu don rayuwar tsoffin tana burge ni yadda ka san Laila da Majnun saboda soyayya. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.